Barkanku da zuwa kuma a cikin wani sashi a yau, yara. Ni ce Haske, kuma na kawo muku wani labarin morewa ne yau. Ku nasu, ku saurara. Bari na gaya muku labarin nan. Akwai wani gida, gidan nan na Kaka Ɗanladi ne. Kakan nan yana da gonan dankali. A kowane shekara yana shuki, sai dankali manya-manya su fita mishi. Akwai wani shekaran da ya zo, sai dankalin shi suna ɓattawa a cikin gona. Sai ya rasa, ya ce me ke faruwa a cikin gonan shi. Kun san me ke faruwa? Ku saurara, ku biyo ni a wannan labarin. A cikin ɓattawan nan, sai wata rana da dare, yana nan yana cikin baccin shi mai daɗi, sai ya ji motsi, sai ya rasa me ke faruwa, ya tashi da tsalle, sai ya fita a cikin duhun dare, sai ya haska toci. Haskakawan nan da ya yi, sai ya gan bakin bawo, wato gafiya. Sai ya gan shi ya ɗauka babban dankali, yana cizawa, yana cizawa. Sai ya ce, "Aiho, kai ne kake zuwa ka shiga mun gona da dare ko? Wannan ɓarawo ne." Sai gafiyan nan ya juya, sai yana kallon Kaka Ɗanladi a ido. Inda yake kallon shi, sai kaman baya tsoro. Sai Kaka Ɗanladi ya ce, "Ba damuwa, ka jira ni." Sai ya gudu ya shiga ɗaki. Shigawan shi ɗin nan, yana ga kaman kafin ya dawo, gafiyan nan zai gudu. Sai dawowan shi, sai ya gan gafiya yana nan yana jiransa a wurin, kaman gafiyan yana ce, "Eh, zan tsaya, zan ga abin da za ka yi." Kuna jin wannan zuciyan kuwa? Sai baba shigawan shi ɗakin nan da ya yi, sai ya dawo da bindigan dutse. Yana nan ya shirya ma gafiyan nan. Sai gafiyan ya ci gaba kallon shi dai. Sai ya ce, "O, aiho, haka ne? Ba ka ma tsoro? Ba damuwa." Sai ya yi seti. Da ya ɗauka setin nan, sai fiya! Sai dutsen nan ya fita. Sai ya ji ba! Dutse ya sami gafiya. Ya same shi a cikin ido, inda kenan gafiyan nan ya fara juyawa, ya fara juyawa. Ya rikice ko me yake faruwa. Sai a hakan, inda kenan ya rasa ran shi. Sai baba, Kaka Ɗanladi kenan, a cikin murnansa sai ya yanka da daren, sai ya fara gasawa. Sai iyalinsa sun tashi da safe. Me za su gani? Ai ga nama. Aha, ba na ce muku na morewa ne ba? Inda kenan suka gasa, suka haɗa shi da barkono. Haba, sai ci suka ci gaba da iyalinsa. Suna ma ci, yaransa suke waƙa, suke ce, "Bakin bawo ya zo da dare, baba ya ji ya yi tsalle. Fiya da fiya sai ya faɗi, baba da iyalinsa suka ci. Barawo, barawo, ka koyi hankali, kar ka zo gidan tsoho da dare. Bakin bawo ya zo da dare, baba ya ji ya ɗauka da tsalle, fiya da fiya sai ya faɗi, baba da iyalinsa suka ci. Barawo, barawo, koyi hankali, kar ka zo gidan tsoho da dare." To yara, ga wakan kenan da iyalin suna kan ci, suna kan yi. A hakan kuwa suka ci gaba morewa da naman Kaka Ɗanladi ya kama da dare. A fatan kun gan inda Kaka Ɗanladi ya more da iyalinsa ko? To yara, sai wani lokaci kuma Idan na dawo zan ƙara kawo muku wani labari, labari masu daɗi da darasi. Na gode.